Yau za mu yi bidiyo na gaba dangance da ci gaban labarin Abdullahi dan Mas'ud. Ƙarshen bayanin sai ke cewa bayan Usman ɗan Affan ya zo ce zan baka dama, zan baka duk wani abu da kake buƙata, tunda kai amir ne, ka zama amir a Kufa, kuma ka yi wato ayyuka a cikin addini, ka yi jihadi, ka yi ƙoƙari daban-daban. To yanzu duk wani abu da kake buƙata, misali kake buri ka same shi domin ko da ka mutu ka bar mu ɗiyanka gado, zan iya umarni a baka shi cikin dukiyar wato da abin nan kenan. Sai Abdullahi dan Mas'ud ya ce ba ni da buƙatar komai a rayuwata yanzu. Sai Usman ɗan Affan ya ce ko da baka da buƙata, to sai ka bar ma ɗiyanka gado, ɗiyan kana yana da ɗiya mata, ya ce ko da ka mutu sai a raba ma ɗiyanka gado bayan ka. Sai Abdullahi dan Mas'ud sai ya ce ma Usman ɗan Affan, kana jin tsoron talauci ga ɗiyana da zambari? Kana tsoron wai talauci ya same su idan na mutu na bar su? Sai Abdullahi dan Mas'ud yake cewa wato lalle ni na umarci ɗiyana mata su ɗora karanta wato Alƙur'ani, ko kuma su ɗora karanta wato kowane dare su karanta suratul wato Waqi'a. Na yi musu umarni da karanta wannan suratul Waqi'a, kowane dare su riƙa karanta suratul Waqi'a. Sai ce na ji Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi yana cewa duk wanda ya karanta suratul Waqi'a kowane dare yana karanta ta, to talauci ba zai taɓa same shi ba har abada, ba zai taɓa fama da talauci da matsaloli na rayuwa ba. Duk wanda yake karanta suratul Waqi'a kowane dare yana karanta ta saranta daga farko zuwa ƙarshe, kamin ya kwanta karanta suratul Waqi'a kullum kullum, to Annabi ya ce wato talauci ba zai taɓa samu shi ba har abada. Sai wato mala yake ba ɗaliban shi labari a ƙarshen lamarin, sai yake cewa lalle Abdullahi dan Mas'ud ya mutu wato yana shekara 60 da wani abu, ya yi shekara 60 da wani abu a duniya, ko da ya mutu shekara shi 60 da wani abu, ko dai da ɗaya ko da biyu ko da uku da dai wani abu bayan 60 ke. Sai ya ce musulmi da dama ne suka zo suka sallata a wajen shi, suka yi sallah gawar shi, suka halarci ruhe shi kenan. Ya ce yana daga cikin wanda ya zo Zubair ibn al-Awwam, yana cikin wanda suka zo yi ma Abdullahi dan Mas'ud sallah lokacin da aka zo ruhe shi. Ya ce an ruhe shi ne a Baƙi, wato wata makabarta da take garin Madina, ana kiranta Baƙi al-Garqad, wato can aka ruhe shi. Allah ƙara mishi yarda shi da sauran sahabbai wato gaba ɗayan su kenan, ba su sanya su a cikin rahamar shi da kuma yalwar rahamar shi mai yawa da kuma ya ƙara musu yarda. Wato a wannan shine ƙarshen labarin kenan. A taƙaice dai mun ji abin da ya faru dangance da labarin Abdullahi dan Mas'ud. Mun so mu kawo ƙarshen bidiyon ne gaba ɗaya, wato tun daga can har zuwa yanzu mun yi bidiyo biyu da kusan rabi, sai mu dakata a haka kenan. Mun ƙara labarin Abdullahi dan Mas'ud, mun dai ji abubuwan da suka wakana da yadda abubuwa suka gudana a rayuwar Abdullahi dan Mas'ud kin kenan. Wannan shine ƙarshen labarin shi. Wannan abin da ya kawo a ƙarshen maganganun shi shi da Usman dan Affan, wanda shine ƙarshen labarin. Mun ji kuma irin bayanan da Umar dan Khattab ya yi game da wato Abdullahi dan Mas'ud. Ya yaba mishi cewa mutum ne mai ilimi, wanda ya ce ban san wani mutum da ya rage a bayan ƙasa ba cikin mutane masu ilimi da zurfin karatu da sanin Alkur'ani kamar shi Abdullahi dan Mas'ud. Sannan an sanya shi amir a garin Kufa, wanda Umar ya sanya shi amir a garin Kufa bayan mutu Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Mun ji kuma cewa ya ma Annabi karatu, wanda Annabi har sai da ya hawaye saboda mutum ne mai daɗin karatu, mai zaƙin murya, kuma ya iya karanta Alkur'ani bisa ga sauti mai daɗi, wanda Annabi da ya ji wannan karatu nashi har sai da ya hawaye. Ya karanta mishi a cikin Suratul Nisa'i kamar yadda aka ji. To wannan dai shine abin da ya faru. Mun ji kuma harkon labarin lokacin da Abdullahi dan Mas'ud kamin ma ya musulunta tuna ƙaramin yaro, irin yadda wato lokacin da Annabi ya zo tare da Abubakar suka ce mishi idan yana da wata akuya ya ba su su sha madara domin suna jin yunwa da kishirwa. Ya ba su labarin shi wato ma'aikaci ne mai amana, mai gidan shi amince mishi da haka, baya da abin da zai ba su tunda babu izinin mai gidan shi. To amma sai Annabi ya ce to idan yana da wata akuya da bata fara nono ba sai ya ba su. Da ya ba su ita, Annabi ya addu'a, Allah sa wannan akuya ta samu madara, suka sha, suka ba Abdullahi dan Mas'ud ya sha, wanda ya mamakin wannan. Wanda har ma ce sanar Annabi ya sanar da shi wata addu'a da zai riƙa karanta shi ma idan ya buƙata. Sai Annabi ya ce mishi lalle kai ne mutum ne mai kwaɗa ilimi, ka kuma gashi ya bayyana nan ne mun ji ƙarshen labarin shi, mutum ne mai son ilimi. Wannan shine ƙarshen labarin namu insha Allah. Wato sai kuma a tarba mu a wani darasi na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.